Barkanmu da saduwa da ku a wannan bidiyo a wannan channel ta mai suna YMD Hausa TV. A yau nan nuna mana hanyoyi masu muhimmanci a cikin wannan platform ɗin wanda na kawo muku bidiyo a kansa. A gaskiya na yi bincike a kansa, na gano cewa wannan platform ɗin za a samu alheri da shi sosai, musamman in mutum ya yi rijista ya shiga da wuri ya fara aiki, zai samu alheri sosai da sosai a ciki. Ana samun kuɗi a wannan platform ɗin, ana iya turawa ta banki direct ko kuma ka tura shi zuwa exchange ɗinka da kake harkan crypto. So na ɗan yi bincike akan platform ɗin nan, gaskiya na gano idan har mutum ya shiga zai samu alheri sosai da sosai, domin saboda in muka kawo abu, in mutum ya shiga da wuri yana sabo, an fi samu sosai akan mutum ya zo abun ya daɗe shiga daga baya. To gaskiya kamar yadda kuka gani, wannan platform ɗin zai baka dama ka rinka samun kuɗaɗe sosai da sosai. Saboda haka zan nuna mana hanyoyin da ake bi a rinka samun kuɗi a cikin wannan platform ɗin cikin sauƙi. Za a samu alheri sosai a cikin sa. Ka tsaya ka ga bidiyon nan daga farko zuwa ƙarshe domin ka fahimci yadda za ka yi aiki da wannan platform ɗin ka samu alheri. Kai tsaye mu shiga bidiyon ɗin cikin sauƙi. A barka da zuwa YMD Hausa TV. Kafin fara darasin namu, dan uwa ka taimaka ka danna mana liking a wannan bidiyo kamar haka. Bayan ka danna liking, in har baka yi mana subscribe a wannan channel ba, sai ka zo ka danna wannan alama ta subscribe. So bayan ka danna wannan alama ta subscribe, alaman ƙararrawa zai bayyana, sai ka danna alaman ƙararrawa kamar haka. A bayan ka danna alaman ƙararrawa, sai ka zaɓi all kamar haka, ta yadda da zarar mun ɗaura bidiyo YouTube za su sanar da kai nan take. Mu shiga bidiyon kai. Dan uwa, kamar yadda kuke gani dai, wannan shine platform ɗin wanda kwana-kwanan nan na muku bidiyo a kansa da nuna muku yadda ake registration. To na yi bincike a kansa, na gano yana da amfani sosai, ya kamata mu jarraba shi. Yanzu kamar yadda kuke gani zan nuna wanda kamar in wannan shine farkon kallon bidiyon ka, ga yadda za ka yi kai registration. Za ka danna inda aka sa email, sai ka sa email ɗinka, za ka danna nan send code, za a tura ma code daga bankin ka, nan za ka sa password ɗinka ka yi confirming ɗin shi, sai ka zo ka danna register. To mutum ya register da email ya fi sauƙin turo code akan ka yi da phone number. Da email za ka yi register. Bayan ka gama register, yanzu gashi nan anan za a turo maka, yanzu gashi na danna send code ɗin nan. So za a turo ma code ɗin, za ka je ka duba email ɗin da ka sa a wajen yin register, sai ka sa. Gashi nan na sa code ɗin, sai yanzu in danna register. Shikenan, register zai yiwu, zai shiga cikin account ɗina kamar yadda kuke gani. Zan yi saving, in sa email ɗina da password ɗina, sai na shiga cikin account ɗina cikin sauƙi. Wanda wannan platform ɗin gaskiya zai baka dama ka rinka samun kuɗaɗe a cikinsa ba tare da ka sha wahala ba. So kamar da kuke gani yanzu gashi na sa email ɗina, na sa password ɗina, kuma na zaɓi ɓangaren Gmail. Kar ka zaɓi ɓangaren phone number, kawai sai ka danna sign in sai ka shiga. So kamar da kuke gani yanzu yana shiga, za ka jira shi kaɗan zai kawo ma wannan fiska. Kamar yadda dai kuka gani na yi muku bidiyo akan wannan site ɗin, ya kama wannan fiska. Abin da zaka duba a nan, zaka ga gashi nan, zaka kalla nan inda zaka danna, inda nuna ma zaka rinka danna wannan gurin, kowane rana za su rinka baka percentage na USDT, wanda gashi nan kuna gani inda na karɓa gashi nan har zuwa sati guda kamar yadda kuke gani. So bayan ka karɓa wannan USDT ɗin, akwai hanyar da ake yin deposit da kuma withdraw. Nan zaka zo ka danna domin ka samu link ɗinka da zaka je ka ba abun nan abokinka ko ka tura duk wasu groups su yi register da shi domin ka ƙara samun percentage. In ka danna gashi nan, zaka danna nan copy link, zaka danna nan zaka yi copy, za ka copy link ɗinka, zaka je ka tura ma dukkan wani group ko wani abokin ka ya register. Saboda su tsarin su, idan mutum ya register da link ɗinka za su baka 60% na abun da yake samu daga ciki. Sai nan da ka sa mine ɗin nan, ka zo ka danna shi, kun ga nan wajen power ɗin nan. So za ka danna nan, kun ga ana deposit. In kai deposit ɗin $10 a cikin sa, kowane rana za ka samu a $1 har tsawon kwana 20 kafin nan wannan mashin ɗin ya daina aiki. Yanzu zan nuna muku yadda ake a deposit, saboda na sa kuɗi a ciki nema na fara aiki da shi kuma na samu alheri, shi yasa na ce bari ne saurin kawo bidiyon nan kuma ku samu. Gashi nan ya danganta da yanayin mashin ɗin za ka saya a cikin nan ka fara aiki kana samun kuɗin ka. So ni yanzu zan saka $10 ne, amma akwai hanyoyi kamar yadda kuke gani ga sunan, duk mashin da kake so za ka iya ka saya. Ni zan saya mashin na $10 wanda in tai kwana 20 wannan mashin na $10 za ta ƙare, sai na sake saya. Kun ga da $10 da zan samu $20 kenan a cikin kwana 20. $10 riba, $10 ainihin kuɗin ka. Kun ga gashi nan wannan a nan za ka kalla yawan mutanen da ka gayyata, a nan za ka kalla gashi nan a nan inda suka nuna za ka rinƙa samun 60% na abin da mutum ya rijista da link ɗinka idan ya deposit ya fara aiki da shi. Gashi nan kuma duk mutum ɗaya za ka rinƙa samun alheri sosai da sosai a cikin wannan site ɗin, domin duk abin da mutum ya mining a rana, kai ma za su baka kwatankwacin percentage na 60% daga cikin abin da ya samu. So in na zo danna nan, kun ga gashi nan a nan, gashi nan wajen referral ɗin ne za ku kalle shi. Yanzu na zo danna wajen my ɗin nan, za ku ga Abun nan da withdraw, ga deposit da sauransu. So zan nuna mana yadda ake a deposit har a fara aiki a cikin wannan site ɗin, da kuma in mutum ya tashi cirewa. In ka tashi cire kuɗin ka, zaka zo ka danna inda aka sa withdraw. Hanyar cirewan hanya biyu ne: akwai hanya ta ɓangaren USDT, akwai kuma ta ɓangaren bank account, sai wanda ka zaɓa. So yanzu misali idan ka zaɓi ɓangaren USDT, in ka danna kan USDT, in za ka yi withdraw ta USDT, sai ka danna kan USDT kamar haka. Bayan ka danna, zai kama wannan fiska. Yanzu ban yi deposit ba, amma zan nuna muku yadda ake a deposit a fara aiki. A nan za ka sa amount ɗin da kake so ka cire. Nan kuma gashi daga $1 za ka iya ka cire har zuwa $1,000. Ga fee ɗin da za a ɗauka 50%. So idan kana so ka cire, za ka zo ka danna nan gurin. In ka danna nan, zai nuna maka ga abun nan, sunan da kai register account ɗinka. Nan za ka sa password ɗin da kai register da shi. Nan kuma za ka ɗauko wallet address ɗinka ka sa. Bayan ka saka duk wannan, za ka je ka danna ka saka adadin kuɗinka. Daga nan sai ka danna submit. A nan shikenan, kuɗinka zai tafi cikin wallet ɗinka. Idan kuma ta banki za ka yi cire kuɗinka, nan ma gashi, sai ka zo ka danna nan inda aka sa bank account ɗin nan. Bayan ka danna inda aka sa bank, za ka zo ka danna wannan guri. A nan za ka sa amount ɗin. Kun ga shi daga $3 ne yake iya fita har zuwa dubannan daloli. Gashi shi za ka zo ka danna wannan guri da ɗan alaman kifiya ɗin nan. A nan sai ka zo ka za ka zaɓi bankin ka. Daga can sama za ka danna wannan gurin. In ka danna, zai nuna bankuna. A nan sai ka nemo bankin ka da kake so ka tura kuɗin ka ciki kamar da kuke gani. In ka samo bankin ka ka saka shi a nan, sai ka zo ka sa account number ka ƙasa. Nan kuma sai ka zo ka sa sunan da ka buɗe account da shi, sai ka danna inda aka sa complete ne ko submit, ya ɗan yi nisa, sai ka danna shi haka. So da zaran ka danna shi, shi ma shikenan, zai baka dama ka cire kuɗin ka ta cikin banki. Yanzu abun da zan yi, zan nuna mana yadda ake a deposit, saboda zan yi deposit ɗin $10 na fara aiki da shi, saboda ana samun alheri sosai a ciki. Ya kamata mu jarraba wannan site ɗin, ka fara ka yi deposit domin da ka samu alheri a cikinsa sosai da sosai, saboda sabon website ne kuma zai jima yana aiki insha Allah. So kamar da kuke gani yanzu gashi na zo na danna inda aka sa deposit. Za ka copy wannan wallet address ɗin. In ka copy wannan wallet address ɗin, nan za ka zo ka sa amount ɗin da kake so ka tura. Ni ina son sa $10 ne. Abun lura a nan shine idan za ka tura $10, so ana buƙatan ka tura $11, saboda kun san dala in mutum zai tura ana charges ɗin $1, kuma $10 ne daidai ake so ta shigo nan, ita ce za ta baka daman ka sayi mashin. In $20 za ka sa, sai ka sa $21. In $30 ne, sai ka sa $31. So gashi yanzu ina son sa $10. Kun ga nan zan zo ni in ɗauko wallet address ɗina. Wannan na muku misali. Nan za ka zo ka misali nan $10 za ka sa. Na muku misali za ka sa $11 in ka je ka wajen turawa. Amma idan ka turo, bari zan nuna muku da za a gyara. Yanzu na copy wallet address ɗina, zan tafi kamar misali cikin Binance nawa. Kamar yadda kuke gani yanzu, in ta banki ne ma gashi nan, shi ma za ka je ka misali in kana so ka sa kuɗi ta banki, domin wasu ba su harkan crypto, suna sa kuɗin su ne suna yi ta banki ne. To shi ma duk mai sauƙi ne. In ka zo ka danna wannan bidiyo, za ka ga za su nuna maka hanyoyin da ake bi a yi deposit ta banki. A nan za ka sa amount ɗinka, sai ka sa danna deposit now. Za ka iya kalli wannan bidiyo na nuna ma na ƙasan nan domin ka ga yadda ake yi. So yanzu kamar yadda kuke gani yanzu gashi zan zo ni na danna na je ni na sayi wannan mashin na $10. Kun ga na zo kan shi na $10 nan, gashi nan. Kawai sai in zo in danna nan inda aka sa deposit ɗin nan, gashi nan, zan zo in danna shi haka. So idan na danna shi, zan zo in danna kan USDT. Gashi kamar da kuke gani, sai in copy wallet address ɗin. Kun ga gashi na copy wallet address ɗin. Kun ga gashi nan $10 zan tura kenan. To amma wajen turawa ka tabbatar ka tura $11 saboda charges, domin kuma wannan mashin ɗin ba ta sayuwa sai kana da $10 cicif a ciki. Yanzu bari in tafi cikin kaman Binance ɗina hakan nan, zan je yin deposit. Kun ga na shigo cikin Binance ɗina, gashi nan, zan yi deposit ɗin $10 kenan. To za ku ga zan tura $11, gashi nan. Sai in zaɓi kan send inda zan tura, sai in pasting ɗin wannan wallet address ɗin da na kwafo ɗin daga can cikin wannan platform ɗin kenan. Kun ga na sa ta a nan. Sai in zo in zaɓi network. Ka tabbatar ka sa abun nan TRC20, ma'ana TRC ake sawa, TRC20 network ɗin za ka yi amfani da shi wajen turawa. Kun ga gashi nan ga TRC20, sai ka danna kansa haka. So an ka danna kan TRC20, gashi nan, sai ka danna complete a nan. So sai ka zo ka bayan ka saka komi daga ƙasa nan, sai ka zo ka sa amount ɗin da kake so ka tura. Yanzu gashi na son tura $10. Kun ga na sa $11. So idan kuka duba za ku ga sun ce mini za a yi charges ɗin $1, sannan kuma $10 ne za ta je. Kun ga gashi nan $10 ne za ta je ta. To abin da nake fahimtar da mu kenan, mutum ya lura da kyau wajen turawa. Gashi yanzu sai zan danna withdraw. Sun ga gashi nan zan yi confirm, zan je ni in tura abun nan $10 na ciki wanda za su yi charges ɗin $1. Ka tabbatar ka yi haka wajen turawa, saboda kada ka zo ka tura $10 daidai $9 ne za ta je maka, kuma ba za ta baka dama ka yi aiki da shi ba.
Kun ga gashi nan yanzu gashi zan karɓi wannan abun nan code da za su turo mini. Kun ga gashi yanzu na tura $10 na, an yi cajin $1 kenan. Yanzu zan koma cikin wannan platform ɗin domin ku kalla hanyar da ake bi a fara mining ɗin USDT. Duk 24 hours kana samun 1 dala kana cirewa. Na yanzu tsarin da na yi, kun ga yanzu zaka zo ka danna nan, za ka kwafi wallet address ɗinka na TRC20 a nan. Tunda da ta nan muka tura, gashi yanzu sai in kwafi wallet address ɗina, gashi nan TRC20. Yanzu kamar yadda kuke gani zan yi copy, zan kwafe shi. Zan je ni na paste ɗin. Kun ga gashi nan, sai yanzu danna nan copy haka. Idan na danna nan copy, gashi kamar yadda kuke gani, gashi nan, sai na koma cikin wannan platform ɗin, sai in je ni sai na saka a wajen ɗin. Yanzu muna dawowa cikin sa, kamar da kuke gani, gashi anan kun ga nan na rubuta $10. Sai kun ga gashi nan, sai kai pasting ɗin wannan wallet address naka fa. Ka tabbatar ka kwafo naka, ba wannan ba, ka tabbatar naka ka kwafo. Kun kalla gashi yanzu nawa da na kwafo ɗin, kun ga gashi nan na saka ta nan. Sai yanzu ni danna complete a nan. Shikenan, ina danna kun ga yayi success, ya riga da ya hau kenan, wallet address ina ya hau. So kawai abun da zaka yanzu, abu na gaba, sai ka dawo cikin wannan, sai mu dawo fiskan platform ɗin. Idan muka dawo, kun kalla gashi $10 na da na tura ta shigo. Amma $10n ka in ka tura ba ta shiga da wuri, tana ɗan delay kafin ta shiga. To abin da zaka yi, kana so ta shiga da wuri, zaka zo ka danna inda aka sa withdraw history in, zaka same shi yana deposit history, ka zaka same shi yana pending anan. Sai kai screenshot ɗinsa. Bayan ka yi screenshot na shi, sai ka zo ka danna nan wajen WhatsApp ɗin nan, zaka je ka wajen customer service, sai ka tura musu wannan screenshot ɗin. Za su duba, za su nemi ka tura musu wasu bayanan ID ɗin ka haka da kai register. To kana tura musu wannan, za su yi sauri su saka maka wannan USDT ka guda 10 ko guda 20 ko guda nawa ka sa, kalle ta ta shigo cikin sauri. So bayan yanzu ka saka wannan dala ɗin, sai ka zo ka nan. Idan ka zo nan, kun ga gashi nan ni na sa $10 ba, gashi nan. Sai in zo sai in danna, gashi nan duk dai dalan da ka saka a nan, kai zaka zaɓi duk wanda ka saka. In $20 ka sa, gashi nan zaka zo, gashi nan kun ga kowane rana $20 zaka samu $1.20 har tsawon kwana 40 da wani abu hakan nan. So yanzu ni na sa $10 ne, kun ga gashi nan zan sayi mashin na $10. Sai yanzu danna buy. Wannan $10n da na sa za ta bani dama in sayi mashin na $10 kenan. Kowane rana zan rinƙa samun $1 har tsawon kwana 20. Kun ga $10 na za ta kawo min riban $10 a kwana 20 kacal, wanda in kai kwana 10 ka cire ainihin kuɗin ka, kwana 10 kuma ka cire abun nan riban ka ne. Bayan ka danna wajen buy ɗin, zaka zo ka danna nan inda aka sa confirm ɗin nan. Kana danna shi, shikenan, ka riga da ka sayi wannan mashin na $10 ɗin. Yanzu na riga da na sayi mashin na $10 ne. Yanzu zan nuna muku yadda ake a fara mining ɗin, ana samu kowane 24 hours kana samun dala ɗaya. Kamar da kuke gani yanzu kun ga an kwashe wannan $10 ɗin, na riga na sayi mashin da shi. Sai ka sauko ƙasa. Idan ka zo za ka sauko ƙasa nan, kun ga gashi nan, gashi nan na siya ba. Sai ka sauko ƙasa, kun ga gashi nan da aka sa start mine, sai ka danna shi. Shikenan, kun ga gashi yanzu mine ya fara. So sai bayan 24 hours, daidai lokacin da na saka na danna start ɗin, zan zo sake dannawa, za ku kalla sun ban $1. Duk bayan 24 hours za ka zo ka rinƙa dannawa, suna baka $1 har tsawon kwanakin da ka saka. Kullum za ka iya cin riban ka. Yawan kuɗin da ka sa, yawan yanayin kwanakin da za su baka kana samun wannan USDT, amma yana farawa daga kan $10 ne. Hanyar cire kuɗi kuma ana iya cirewa ta banki direct ko kuma ta hanyar da ake abun nan ɗin harkan cryptocurrency. So duk wanda ka so za ka iya ka cire, ko ta wallet ko ta bankin ka. A nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo, sai Allah ya haɗa mu a wani sabon bidiyo. A duka duka.